Ga saƙonmu dangane da siyasa da muke ciki a yanzu, wanda kwana biyu an ji mu shiru. Akwai abubuwa da muke gani a yanzu guda biyu waɗanda suna da muhimmanci mu kalle su, domin lokacin da za mu samo wa kanmu mafita ya yi idan muna so. In kuma muna son mu ci gaba da dawwama a halin kuka da ƙorafi da zage-zage na banza, to shi ma lokacin yayi da za mu nuna cewa lalle har yanzu muna buƙatar wannan. Lokaci yayi da 'yan siyasa yanzu kowa buƙatunsa yana kanmu. Kuma dama an samar da demokuraɗiyya ne saboda ta bi ɗaiɗaikun mutane dama duk bayan shekara 4 a dawo hannunku ku zaɓi wanda kuka yadda ya mulke ku, ya jagorance ku. Ba na jin yadda ake tafiya a ƙasar nan a yanzu akwai wani mai hankali wanda zai ce baya buƙatar canji. Galibi ma waɗanda suke cewa ba sa buƙatar canji a tafi a haka, ɗayan biyu ne: in ma waɗanda sun yi giving up, sun karaya, suna jin cewa duk wanda ya zo ma dukkan wajja ce, shi yasa suke goyon bayan wanda yake kai a tafi a haka. Amma su ma da suna da yaƙinin in sun dawo gurin wane za a sami irin canjin da ake fata, su ma suna buƙatar canjin. Me nake nufi? Akwai waɗanda suna bin gwamnati mai ci ne a yanzu, suna yin ta ne saboda suna ganin duk masu neman dukkan wajja ce, amma ba dan ba sa buƙatar a canza daga yadda ake tafiya ba. Su ma sun san a baibai ake tafiya, 'ya'yan iska ne suke shugabantar mu, wanda suke handama. Ka ji ɗan gidan shugaban ƙasa, ɗan gidan waye, ɗan gidan waye, yana raban daloli, yana raba kuɗi, ba ku zaɓe shi ba, ba shi da ofis, amma shi gwamna ma so yake ga ɗan gidan shugaban ƙasa, kuma ba ku zaɓi ɗan gidan shugaban ƙasa ba, shugaban ƙasa kawai kuka zaɓa. Ka ji ƙungiya mai mutum dubu kaza so take daga ɗan gidan shugaban ƙasa kawai. In ku kana da shiga gurin matar shugaban ƙasa ko matar gwamna, ba wani mai hankali da nake zaton baya buƙatar a samu canji, ya zama kuɗin ƙasar nan ana amfani da su ne domin ƙasar. Sai ka so mutane na biyu waɗanda suke son a tafi a haka, waɗanda kuma ba wai sun yi giving up ba ne ba, a'a, su 'yan san kai ne, mutane ne wanda da in aka wawura da su ake cin mushen, in tunda jifa ya wuce kansu ya fada kan uban kowa. Amma ba wani mai kishi, mai hankali, wanda ya san abin da yake yi dan shi da shi ake ci, wanda zai ce yana son goban ƙasar nan ta tafi akan yadda take tafiya a yanzu. ‘Ya'yanmu da jikoki da za su taso, ka ce fata kake yi su zo su tarar da Najeriya a yadda take tafiya. Kana kallo ba ka da asibiti, ka je asibitin Murtala, duk ƙaryar da ake da cewa an samu gyara, ka je asibitin Murtala ka gani. Ko sati ɗaya ba na je dubi, ka ga asibitin Murtala, ba za ka iya ba, a ko ina za ka iya aje ma abinci ka ci ba, saboda yana kake jin wari ko karanta ko kaza. Ba wai wani a ranar wani yake ce mun kamata ya gwamnati ta je bayan gari, ga ƙasa Allah ya ba mu, ta ƙara yin wani irin asibitin Murtalan. Na ce a'a, ba wannan ne ya kamata ba. Asibitin Murtala ba kaɗan ya ba. Zaluncin gwamnoni ne yasa ba za su je kowace local government su gyara mata federal hospital ɗinta ba. Duk 'yan ƙauye ne suke cika asibitin Murtala, saboda nasa na ƙauyen ba da kyau, babu likita. Kakka yadda kakka raga. Duk mai tunanin a ƙara gina wani asibitin Murtala bai ma yi tunani mai kyau ba. Wannan ina fa misali da Kano ne kawai, ba dan akan Kano nake bidiyon ba. Duk jihar da ka je abin da za ka gani kenan. Minjibir ga asibitin ta nan a bakin kasuwa, in ka ga girman asibitin ba za ka iya zagaye a ƙasa ba. Ba gyara, ba ma'aikata, ba kayan aiki. Don haka duk wanda ka gani a Minjibir kamar zai je kemis ne. In da gaske sirar rahin lafiya yake, Murtala zai tau. In ka je ta kai Wudil, Sumaila, a rana ɗaya mun taɓa fita mu ganewa idan halin da asibitin ƙauye suke ciki. A rana ɗaya mun je Wudil, mun je Garko, mun je Sumaila, mun je Takai, mun je Gaya. Sai da muka je local government biyar a rana guda. Duk sai da muka je. Halin da na san asibitin Minjibir ɗina yana ciki duka, wallahi da na je sai na ga akwai inda kwara ma na Minjibir. Ya asibitin Murtala ba zai cika ba saboda zalunci? Shi ne ba abin da ake fa mulkin fa kenan. Kuma wannan a haka fa wannan gwamnan Kanan yana ganin, ana ganin fa yana cikin, in an kwatanta da na baya, wanda ko shakka babu yana yin aiki fiye da su. Wannan muna faɗin gaskiya ne. Ana ganin fa yana yin aiki fiye da su. A wannan ina faɗi ne ba dan in goyi bayan Abba ba, domin ga yana faɗi aibin yadda suka wofantar da asibitin Murtala. Idan ka kalli Halin da ƙasar nan take ciki, abin da nake so in faɗa, saƙon wannan bidiyon shine, na ga shugaban ƙasa yana ƙalubalantar Atiku don me zai ce a cire tallafin mai. Cewa a cire tallafin mai yana nuna jahilcin Atiku da rahin ma fahimtar mulki. ‘Yan uwa, mu kalli tsarin tallafin mai da idon basira. Cire tallafin mai kwata-kwata ba laifi bane ba. Laifin shine idan an cire tallafin mai, kuɗin sai dai mu ga su Seyi Tinubu suna facaka da dukiyarmu. Sai dai mu ga ofis ɗin wane, ofis ɗin minista wane suna raba wa 'yan kwalta motoci, suna raba kuɗi, suna raba kaza, suna raba kaza. Matsalar mu da cire tallafin mai ba zuciyar mu ce ta mutu ba za mu iya sayan mai ba, za mu iya saya. Cire tallafin mai ba matsala bane. Inda matsalar take, tiriliyan 15 ɗin da aka ce an samu rara bayan cire tallafin mai zuwa yanzu, ba mu ga inda take ta tafi ba. Ba mu muke morarta ba. Ba ya amfani da ita an karya taki, manoma suna noma cikin aminci fiye da da ba. Sai bala'i da suka shiga, suke sayan buhun taki 50,000, wanda kafin a ce tallafin mai suna saya 20,000. An ce tallafin mai, maimakon su ga taki ya karye tun da ƙasa ta ƙara samun kuɗin shiga daga kuɗin mai, sai mai ya taki ya linka. An ce tallafin mai, sai aka ƙara harajin shigo da motoci, aka ƙara tax tax na abubuwa da yawa, aka ƙara tsangwama a bakin bodoji wajen shigo da abinci da motoci. Sai gashi kowa ya sani, ni ma da nake da ƙananan shekaru na san sanda ake sai da 206 Peugeot naira 300,000. Ina da aboki ma da ya sai ta sabuwa 350, yau ita ce miliyan 5. Muna ji muna gani, mun san dala 300 ce 150, yau dala naira 1,400, 1,300. Mai amfanin ce tallafin mai? Ko da ba fasaha a abin da Atiku ya faɗa na dawo da tallafin mai, kwara a dawo da tallafin mai, saboda duka waɗannan fannonin da na ambata, idan mun sha uquba a cikinsu, to sai ya zama a ɓangaren mai ahuwa muke samu. Amma ba za ka haɗa mana azaba biyu ba. Ka ce tallafin mai mu ringa shan azaba, kuma kowane fanni lafiyarmu. Yanzu na gama misali akan asibiti, duka haka makarantu suke. Ko yau na shiga ƙauyukanmu, zan nuna maka makaranta da ɗaliban suke zaune duk a ƙasa suke karatu, ba bencin da za su zauna. Duk ƙaryar da ake yi ta ana aiki ana kaza, ƙarya ce. Azzalumai ne wa'annan gwamnonin, mucuta ne, ba aiki suke yi ba. Ƴaƴan iska ne, talakawa ƴan uwanmu suke zuwa su yaya ta cewa suna yin aiki saboda aljihunsu. In ka zo ka ce ma ba aikin, ɗan iska ne zai zo kafi ma rufin asiri, ya zo ya ƙalubalance ka saboda ya sami shiga gurin gwamna. Kuma shi kake wa yaƙin, shi ne a masifa. Waya aka sai mara, mashin aka bashi, filin 100,000 da aka bashi. Idan ka bincika babansa iya fargaban masara, amma shi zai zo ya karyata ka ya ce adawa kake wa gwamna. Dan Allah, in ba an wofantar da ilimi ba, ya za a samu wa'annan jakunan a cikinmu? Ba za a samu ba. To lokaci yayi da idan da gaske muke. Ni na gani kwanaki ana ta ce ku sai waye jam'iyyar matasa, waye kaza. Ni a karan kaina, ni ba na yin Tinubu, ba na tare da gwamnatin Tinubu a yanzu. Kuma akwai yiwuwar mu zo mu mata zazzafar adawa domin mu samu canji idan mun ga canjin ya taho. Domin a yanzu canji bai taho ba, shi yasa ni ba na adawa da gwamnatin Tinubu. Ba wani canji da ya taho a yanzu. Kwankwaso da Peter Obi suna takara, Atiku da Amaechi suna takara, ba za a taba kada Tinubu ba. Duk wanda yake tunanin Kwankwaso da Peter Obi za su ja ƙuri'a wajen miliyan 6 iya ta Peter Obi, kuma Atiku ije ya ja ƙuri'a ko da ba ta ragu ba miliyan 7, su raba ta biyu kuma a kada Tinubu, bayan mu mun san ba irin shiri da Tinubu bai ba dan ya ci zaɓe a yanzu ta kowace irin hanya. Mun sani, mu faɗa miraran, an shirya sai an ci zaɓen nan. Kuma a ce an raba 'yan adawa biyu manya-manya a ci zaɓe a wannan yanayin, ni ba zan zo ina Tinubu adawa ba. Muna jira, mun gani an ce 18 ga watan August na koyaushe ne, na ga mata wuce. Mun gani ana cewa za a zo a yi haɗa 'yan adawa su haɗe gu ɗaya. Muna maraba da wannan, da mun haɗewar 'yan adawa ita take nuna cewa da gaske ana so a canza wannan gwamnatin. Amma wallahi in dai Atiku da Amaechi suna yin takara a jam'iyya ɗaya, Peter Obi da Kwankwaso sun ware daban, ka fara taya Tinubu murna. Kakka yaudari kanka, bawan Allah, kakka mai da kanka ba gidaje, ka waye kawai. Tinubu ya ci zaɓe in dai wannan manyan 'yan hamayyar ba su haɗe ba. Kuma bari in ga muku wani abu: Ko ku ba zama tacciyar zuciya da kuke son ku samu kuɗi a gurin Tinubu lokacin zaɓe, idan wannan 'yan adawa suka haɗe, sai kun fi samun kuɗin. Saboda wannan 'yan adawa idan suka haɗe, shi kansa Tinubun sai ya fi jin cewa yanzu zaɓe ne a gabansa. To kai ma sai ka samu kuɗin, saboda ya san iya da ƙalubale. Amma in dai a haka ne, Atiku da Amaechi, Peter Obi da Kwankwaso, kai ma da kake Tinubun ba za ka samu kuɗi ba, saboda ya san ba wani ƙalubale a gabansa. Uban me zai baka? Ba sai ya baka kuɗi ba, ai ba ƙalubale. Ka waye, ka kakka zama gidaje da ƙarfi da yaji, ka kama da kanka dolo. In dai Atiku da Amaechi suna takara a jam'iyya daban, Kwankwaso da Peter Obi a guri daban, duk cikin su ba wanda zai kai Tinubu. Wallahi Tinubu ya ci zaɓe, sai dai in ba za a yi ba. Ka ji na ce ma kawai magana kenan. Kakka yaudari kanka kamar da kanka gidajen ƙarfi da yaji. Kawai ka fahimci me nake nufi. Wassalamu alaikum.